Clear mu checking balance na data namu, ku tabbatar cewa babu ko sisi a cikin layin da mu sanya domin mu yi wannan aikin tukunna. Kun gani ko? Suna maganan beta talk mine naira kobo 9 ne kacal a ciki, sannan ɗaya ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya yau na sha mamaki, na tashi da farin cikin domin sanar da ku cewa na samo wannan application din wanda za ka yi amfani da shi a cikin wayanka ba tare da ka sa data ba. Za ka yi amfani da shi a cikin wayanka, za kuma ka yi downloading in kake so, za ka yi chatting kake so, za ka yi bincike kake so ka duba, za ka yi file menene, duka za ka iya yi a cikin wayarka ba tare da ka sanya datan ko naira sisi ba, kuma ba tare da ka sa kati ba, ba tare da naira sisin ka ba. Na samu wannan application din, gaskiya ya kamata ku jinjina mu. Ni yana Kumari Boss. Application din yadda yake aiki shine ko za ka sa a wayanka ne, da ka yi installing din shi, ka yi allowing din shi, ka ba shi allow, ka ba shi permission to access any information, baka da wani matsala. Kuma sai dai a lokacin da kaka abin nan, kama tabbatar cewa ma babu data a wayarka tukunna kafin ka gwada shi ka tabbatar. In ka tabbatar cewa babu datan ka ko sisi, babu katin ko sisi, sai ka gwada ka buɗe datar ka. In ka buɗe datar ka, sai ka shiga cikin application ɗin. Akwai gun da za a nuna maka wajen turning off, turning on nashi, gun da za ka bi ka buɗe shi. Da ka buɗe shi, za ga ya fara aiki. Zai nuna maka dukkanin applications ɗinka da suke amfani da data. Sai dai kawai ka shiga. In WhatsApp ne, in chatting ne kake so, za ka shiga kai chatting ɗinka. In abun nan kake so, in downloading kake so, ga application ɗin downloading ɗinka nan, sai ka shiga ka yi downloading ɗinka. Komai da komai kake so kai, duk abin da ka saba yi a cikin wayanka da kake using da data, daga yau sai yau na ce kada ka ƙara amfani da, kada ka ƙara wasting datan ka a banza. To, application ɗin nan gaskiya na sha wahala ta hanyar da na samu application ɗin nan, domin na ɓata dare kuma na ɓata rana wajen neman wannan application ɗin ba. Amma kuma Allah Ubangiji ya bani nasara cikin iko nasa. Kuma ina buƙatar, ina roƙon Allah Ubangiji ya ƙara bani nasara, mutane yan uwa da dama su amfana da wannan application ɗin, su samu wannan application ɗin sosai. An raba abu ne ya kasance a nahiyar Afirka, ba ma Najeriya kaɗai ba, Afirka, Ghana, Cote d'Ivoire, Niger, Senegal, Libya, kai duk wata ƙasar Afirka. Allah Ubangiji ya ba mu dama wannan application ɗin ya shiga sosai, kowa ya ɗan huta da siyan data na zuwa wani lokaci. Aha, yadda za ka yi kai amfani da wannan application ɗin hanya ɗaya ne, sannan kuma yadda za ka yi ka samu wannan application ɗin hanya ɗaya ne. Domin gaskiya a iya tunanina ba kowa ne zai iya samun application ɗin nan cikin sauƙi ba, ko da nuna masa, kuma ko da link ne aka baka, zai iya zuwa ya zo abin nan link ɗin ya samu matsala, domin ana updating ɗin link ɗin. Amma akwai hanya ɗaya wanda za ka bi ka samu wani application ɗin ba. Ni zan tura maka application ɗin nan da kaina. Kada ka ce min ta yaya. Akwai hanya mai sauƙi. WhatsApp number na ga ta nan, ita zan sanya ta WhatsApp number na nan, za ka tuntuɓe ni. In ka tuntuɓe ni, ni kuma zan turo maka wannan application ɗin. In ya so kai ma ina mai roƙonka da ka tura ma abokananka, abokanan naka ma ka ce musu su tura ma abokanansu. Ku ta amfani da wannan application ɗin just free. Allah Ubangiji ne ba mu wannan dama. Sannan sai mataki na gaba, matakin yadda za ka yi kai using da shi. Za mu ɗan karantar da ku yadda za ka yi kai, domin kada a baka application ɗin ka gaza yadda ake yin aiki da shi. Za ga yadda ake yin aiki da shi cikin sauƙi, bai da wani wahala. Za mu nuna maka da ka ba da permission, ka ba da allow, komai da komai, ga yadda za ka yi ka buɗe, ga yadda za ka yi ka sassaita shi, komai da komai. Kuma simple ne, a cikin minti 2 ka gama. In kana son wani abu da gare ka, rubuta ma a comment. Ba ma iyakacin wannan ba, duk wani abu da ya kulle maka kai game da waya, ko kuma wani abin nan, ko kuma an yi hacking ɗin account ɗinka, ko kuma Facebook account ɗinka an yi hacking, ko kuma ka so a yi teaching ɗinka, a karantar da kai yadda za ka yi kai hacking, ko kuma menene dai, ko yadda za ka yi ka saurari wayar budurwarka, yadda za ka yi ka saurari wayar, ki saurari wayar saurayinki, ko yadda za ka yi ka samu data kyauta, ko kuma yadda za ka yi kai hanyoyi dai da dama da yawa sosai yadda za ka ba ma wayarka tsaro, ta yadda ko a ina ta kai, ko ajiye ta ma kaka yi kana bacci, in ka tashi da safe ka neme ta baka gani ba, kawai ka yi tafi. Na tabbatar maka wallahi za ta amsa. Akwai hanyoyi dai da dama dai da za ka use waya sosai. To, bari mu shiga ta hanyar da za ka fara amfani da wannan application ɗin, domin ka san menene za ka samu kafin ai ka san yadda ake aikata shi kafin ka same shi. Idan ka same ka aikata shi, daga ƙarshen wannan bidiyon Za ka ga numban waya na. In ya so sai ka abin nan, ka cire numban wayan na in kana da buƙatar application ɗin. Na san zai wuya ka ce baka buƙata. In kana da buƙatar application ɗin ko sai ka mun magana a WhatsApp. Ni kuma ka mun magana a WhatsApp, sai ka mun magana akan cewa in ka tashi yin magana, kana ji, in ka tashi yin magana, da farko ka ce ka rubuta Mariri Boss, sannan sai ka rubuta abin da ka rubuta Mariri Boss, sannan sai ka rubuta abin da kake da buƙata. Bi ma'ana kaman "Hi Mariri Boss, wannan ina magana akan application ɗin data da kai magana, don Allah shine nake da buƙata ko kuma shi nake da buƙata." To idan ka faɗa ma haka, ni ko na san menene ko matsalar ka, to ni kuma zan tura maka shi, domin yanzu haka ina da shi already, na riga da na yi uploading ɗin shi a cikin WhatsApp ɗina. Ko forwarding ne ya rage ga duk wanda ya ce yana buƙata, zan mai forwarding ɗinsa. Ni ne naku Mariri Boss. Don Allah ka mun sharing ɗin wannan bidiyon domin ni ma in ji daɗi daga gare ka. Na tare da kai.
Wani kiɗa?
Mariri Boss. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon. Kana ku danna like, sannan ku yi mana comment. Ni ne naku Mariri Boss.
Afirka. Ga application ɗin nan ya samu, application ɗin da za ka yi amfani da shi ba tare da ka sanya data a cikin wayanka ba, kuma kai da aikin da kake so. Yanzu kafin mu fara nuna muku aikin application nan, bari min abu nan mu yi clear eye, mu checking balance na data namu. Ku tabbatar cewa babu ko sisi a cikin layin da mu sanya domin mu yi wannan aikin tukunna. Kun gani ko? Suna maganan beta talk mine, naira kobo 9 ne kacal a ciki. Sannan ne expiring date, ga expiring date ɗin shi nan, babu ko sisi a ciki, ko naira 1 babu a ciki. Amma kuma a haka za mu yi chatting da shi a yayin da muka jona ta da application ɗin. Ka gane hanya ne na cin banza ya samu. Kai ma in kana Afirka ko kuma kai ko outside ne kake, baka da matsala, za ka yi aiki da wannan application ɗin ka abin nan, ka kuma yi downloading in downloading kake so, ka kuma yi chatting in chatting kake so, in karanta labarai kake so, duk za ka shiga a kyauta ne. Application ɗin gaskiya mu ma har yanzu ba mu san me ni ko in ce ni ma har yanzu ban san me dalilin da ya sanya suke ba da wannan kyautan ba. A yayin da ka shigo application ɗin kamar haka, yadda ake saita application ɗin bari mu nuna muku kafin abin nan. Yadda za ku samu application ɗin, sai ku same ni a number waya na WhatsApp ɗina. Kaga da ka zo nan wajen, za ka taɓa nan wajen. To da ka shigo nan, 6 hours daman da ya ka ba mu yanzu, za mu iya yin downloading ko kuma chatting ko kuma browsing har na tsawon awa 6. Ka ji fa, duka a kyauta. 6 hours duka a kyauta. Haba. Sai ka zo nan, sai ka danna domin ka bashi permission. Sai ka zo nan. Oh, idan ka zo nan wajen ne shine za ka yi turning on. Oh, yana nufin cewa in an samu wani ɗan exchanging, kamar sun samu ƙarin hours, sai za ka samu wannan daman kai ma. Shine in kai turning on ɗin nan wajen. To sai ka koma da baya. Na koma da baya, to abin da za ka yi na gaba shine sai ka taɓa nan wajen. Ka taɓa ko? To sai ka zo ka danna nan wajen da rubuta back. Idan ka danna shi, to sai ka dawo ƙasa daga nan, kai kaɗan yi scrolling ɗin nan wajen kawai. Yawwa, Idan ka yi scrolling haka, sai ka taɓa nan wajen, sai ka taɓa. Idan ka taɓa haka, sai ka zo ka taɓa ga applications nan. Yanzu sun ce mana za mu iya shiga YouTube mu yi kallo ko mu yi downloading, za mu iya shiga Opera mu yi kallo ko mu yi downloading, za mu iya shiga Chrome mu yi kallo ko mu yi downloading, za mu shiga Vidmate mu yi kallo ko mu yi downloading, za mu shiga abin nan TikTok mu yi kallo ko mu yi uploading ko mu yi downloading, za mu shiga Instagram mu yi kallo ko mu yi uploading ko mu yi downloading. In ka ga daman fa shiga ta nan kenan. In ma baka ga daman shiga ta nan ba, free za ka yi, sai ka abin nan, sai ka shiga duk application ɗin da kake so. Bari mu gwada shiga TikTok mu gani. Gashi nan, domin mu tabbatar da ingancin datan ba yana yi ko baya yi. Ga Instagram mun shigo ko?
Challenge. This is a quick tutorial. I put mine on 2 times speed.
Ga wani bidiyon ma.
You heard the tale of the dead.
Ba kuɗi.
Have you ever kissed somebody?
Amma kuma gashi muna kallo.
Gidan nan na ce sakare wane ne a tsakar
In kuna neman bidiyon mu ma, za ku iya biyo mu TikTok, ko ku rubuta Act Mariri Boss. A Mariri Boss za ku abin nan. A nan yanzu haka wasu bidiyoyin duk yawanci da abin nan, yawanci da datan kyautar nan da su muka upload wannan bidiyoyin.
Ba watan ba ke ba, soyayya nake nema, kuma na je na yawa yawo, na san wajen ki zan koma. Na jefar jefar da wani kare. Ba.
To, bari mu shiga abin nan, bari mu koma application din, sai mu shiga YouTube shi ma ku ga YouTube ya za mu karke da YouTube shi ma. Gashi nan ko? Kai, amma yau da cin banza o gayu fa, yau da cin banza. Wannan application din za ku same shi a hannuna. Za mu karke da YouTube shi ma. Gashi nan ko? Kai, amma yau da cin banza o gayu fa, yau da cin banza. Wannan application din za ku same shi a hannuna. Duk wanda yake son wannan application din ya mun magana ta kan number. Komai da komai yake buɗewa. Bidiyoyin ma tun kafin ma ka buɗe bidiyo da kanshi yana ƙoƙarin buɗe kansa. Bari mu abin nan mu kalla bidiyo ba, mu kalla bidiyo ɗaya daga ciki ba. Ga bidiyo ne ga cikin buɗe bidiyo.
Intensity Esalon.
A haka za da haka da wannan application din za ka daɗe, za ka yi kallo, za ka ɗau lokuta kana kallo a ciki. Allah, idan kun shigo bidiyon mu, ya kasance kun danna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Nan ja ne.
Ya ƴan uwa musulmai, ni ne naku kamar yadda kuka saba ji, ni ne naku Marine Boss.
Danna wannan alamar
Yau shirin da za a yi muku shine shirin da za a sanar da ku abubuwa guda 10 waɗanda suke janyowa a rufe channel ɗin mutum. Har in ka kasance kana aiki a YouTube ko kana so ka zama ɗaya daga masu
Kasance tare da mu a duk lokacin da kuke da buƙatan wani taimako game da bidiyo ko kuma abin nan channel naku ko kuma waya naku, to kawai ku yi mana magana. Ko da a ce ba ku abin nan ba, ko da a ce ba a wani guba, ku nima tashar mu, za ku samu bidiyon ku na daidai da wannan buƙatar naku. Idan ma ba ku samu ba, ku yi mana magana ko a comments ne, mu za mu abin nan duk abin da kuke da buƙata daga gare mu. To, nan YouTube kenan. Bari mu shiga Instagram mu gwada shi ma. Kada ka manta, in kana son wani application ɗin, ka kira numban waya na, ba ka da matsala, zan turo maka da wannan application ɗin. Ga Instagram kenan, ga hotuna kana ganin su a bubbuɗe. Bari mu gwada kallon bidiyo. Muna kallon bidiyo a Instagram kyauta ba tare da ko sisi ba. Shi ma ga Instagram namu nan mai suna Mariri Boss TV. Sai dai ba mu da followers ne sosai. Bari ga ire-iren shirin da muke ɗorawa a cikin Instagram namu. Ɗaya daga cikin shirin da muke abu.
Birnin Tsatsuba. To nan kenan Instagram.
Shiga Vidmate shi ma mu gani. Mu shiga Vidmate shi ma mu gani. Tabbatarwa da cewa tare da sisin mu muke wannan aikin ba. Babu ko sisi, kuma ko downloading kake so ka yi. Ga duk mai buƙata ya kira mu a wannan numban wayan domin
Mariri Boss. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon kana ku danna like.